Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.
A ci gaba da zagayen ƙananan hukumomin jihar nan da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Gwamnan Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya ke yi. Gwamna Idris ya sake fitowa tare da rakiyar tawagarsa, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, ƙungiyoyi masu zaman kansu, matasa maza da mata, har ma da ƙabilu daban-daban mazauna jihar Kebbi domin su raka Gwamna Idris wajen zagayen godiya ga al'ummar jihar nan da sun ka jajirce don ganin samun nasarar jam'iyyar APC a zaɓen shekarar ta 2023 da ya gabata, a inda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ya yada zangon ziyararsa a ƙaramar hukumar mulki ta Suru da ke da headquarter a garin Ɗakin Gari. A cikin ɗaukar gwamnan Idris akwai tsohon gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, kakakin majalisar dokoki ta jihar Kebbi, Alhaji Muhammadu Usman Zuru, sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Bala Tafida, shugaban ma'aikatan jiha TPL Malami Shekari, kwamishinoni, shugaban jam'iyyar APC na jiha, Alhaji Abubakar Kanazuru, da dai sauran makarraban gwamnatin jihar Kebbi. A ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar APC na jiha, Alhaji Abubakar Kanazuru Shatiman Manga, wanda ya karɓi 'ya'yan jam'iyyar PDP da dama da sun ka canza sheƙa zuwa jam'iyyar APC.
Ba abin da za mu ce wa mutanen wannan ƙaramar hukuma sai dai mu ce Allah saka da alheri. Saboda sun yi ɗauka mana alkawari na shiga cikin wannan tafiyar, kuma Allah kaddara an ci nasara. Kuma akwai jigajigai waɗanda musamman suka ga ya dace su shigo cikin wannan tafiyar ta jam'iyyar APC domin su ba da tasu gudunmawa da ayyuka na ci gaba da aka samu. Muna musu godiya, wayannan shugabannin ƙarƙashin jagorancin Honorable Ruwa Harki da sauran jama'a su waɗanda suka shigo yau cikin APC a wannan ƙaramar hukuma. Gwamnati jihar Kebbi, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Mun gana da malamai da uwayen ƙasa da hakimai, kuma na tabbata musu sun yi koke kan wasu al'amura waɗanda sun ka ƙunshi gyaran gidajen uwayen ƙasa, harkar tsaro da dai sauransu. Duk wanda an wannan ɓangaren yanzu ya san tsaro ya inganta, ba ko wannan ƙaramar hukuma ba, a cikin jihar Kebbi gaba ɗaya. Kuma saboda haka nan ranar ba da muka raba motoci, kowace ƙaramar hukuma an ba ta mota, amma yau na ƙara mota guda saboda jin daɗin harkar tsaro da ake cikin wannan ƙaramar hukuma. Kuma na ce wannan sabuwar mota ce Hilux, a ajiye ta nan garin Ɗakin Gari. Na biyu, akwai ayyuka na alheri da ake yi a ko'ina, musamman wannan sakatariyar ne an ka duba an san yadda take inda aka fito, yanzu kuma an ga yadda take. Nan da muke wannan wurin ma shi ma ya shaidi gwamnatin ta iya wannan gwamnatin da Ƙauran Gwandu. Akwai hanyoyi musamman wayanda muke basuwa, kuma za a yi wasu an fara su, wasu kuma za a zo kwanan nan a fara su. Akwai hanya Suru zuwa Sangelo, da matsala hanya, kowa ya san da hanyar nan da domin ba shi ta. Akwai hanya Suru Shiwaka, akwai mai kai ke zuwa Kataru, akwai kuma Aljannare zuwa Guma. Sannan kuma akwai wannan babban gada wadda da aka yi da ta yanke, wannan gada ta Kawara kuma hanya ce wadda take linkin wurare daban-daban. Saboda haka ita ma mun ba kamfani dama a zo a duba.
Domin a yi muna estimate na gyaran da kuma insha Allah za mu gyara ta, ba za mu bari damana ta. Kowa ya sani wannan gwamnati, lokacin da muka zo mun ga cewa manoma talakawanmu takin zamani yake musu wahala, kuma gwamnati ta sai takin zamani ta raba kyauta ga manoma na wannan jihar. Gwamnati ta sai abinci nau'i daban-daban ta raba, kuma ko yanzu nan ba za a fasa ba. Lokacin da muka saya, wasu suna korafe-korafe wai don me za a ba talaka manoman jihar nan taki kyauta. Wana son ƙara jaddadawa, duk shekarun da Allah ya ɗiba mini wanda zai zama ci gaba da zama gwamna a cikin wannan jiha, gwamnati ta za ta ci gaba da ba talaka taki kyauta. Azumi yana zuwa, kuma gwamnatin nan za ta hidda nau'in abinci daban-daban kuma a raba ma talakawa kyauta. Sati na ɗaya ga wata mai zuwa ko sati na biyu, watan February, watan biyu mai zuwa, za mu yi flagging up ɗin rabon injimuka na sola, injimuka na CNG da takin zamani. Za a raba mu talakawa domin su koma gona a yi gona rani. Mutanen wannan ƙasa, wannan jiha, mutane ne masu ƙwazo, kuma mu ba mu yarda cewa an yi ambaliyar ruwa ta sayi gonakin shinkafa ba mu riƙe hannuwa mu rungume mu zauna gegege. Saboda haka shi yasa gwamnati ta yi tanade-tanade, har da power tiller za mu raba mu talakawan mu. Kuma wayannan abubuwa muna yi ne ba saboda komai ba, saboda mu taimaka ma talakawa. Kuma ina son ƙara jaddada muku, wannan gwamnati tana ba da ilimi kyauta. Gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagoranci na tana biya ma 'yan makaranta WAEC da NECO, ana biya kyauta. Shekaran jiya na yi signing kuɗin da za a biya ma 'yan makaranta wannan jarabawa. Na inganta ci da 'yan makaranta, saboda inda aka fito ana ci da 'yan makaranta ga wata miliyan 200, amma saboda 'yan makaranta su zauna cikin makarantu, na inganta cisuwa daga naira miliyan 200 zuwa miliyan 350. Wannan muna yi ne ba saboda komi ba, saboda yara 'yan makaranta 'yan sakandare su zauna makaranta.
Ƙarshen rahoton kenan daga fadan gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.